رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 3 ga watan 6 shekara ta 2018 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na darussan Ramadan, wata mai albarka, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau za mu kammala magana akan sifofin mace na kirki. Ba wai don sun ƙare ba, sai dai akwai wasu wato maganganun masu muhimmanci su ma da za mu tattauna a kai. Idan mun gama da sifofin matar kirki, ta mu shiga kuma sifofin mijin kirki, don a samu mata da miji na kirki. ‘Yar uwata mai saurare na kusa ko nesa, abu na 10 cikin sifar mace ta ƙwarai ita ce wacce take mace mai cika alkawari kuma mai riƙon amana dangane da mijinta. Azzaujatul wafiyatu hulm kulli rajulin, kullu rajulin muslim. Mafarkin kowane namiji musulmi ya samu mace mai riƙon amana, mace mai cikawa ba mai tauyewa ba. Ita ce matar da miji da ya buɗe idonsa yake so ya yi tozali da ita. Ba ta rabuwa da mijinta a tunani ta koma kan wani mijin. Ba ta watsa kashin mijinta a lokacin da yake da buƙatarta. Tana tarayya da mijinta a lokacin daɗi da lokacin zafi. Fi sarra'i wa zarra. Ita ce mace mai haƙuri akan bala'i, mai haƙuri akan jarrabawa. Ita ce matar da kullum sai dai ta ambaci kyawawan ɗabi'u da halaye na mai gidanta, tana haɗiyewa fushi, ba ta yaɗa sharri a kansa. Wannan mata ita ce ta yi koyi da Aisha, ta yi koyi da Hafsa, ta yi koyi da Zainab, ta yi koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, matan kirki. Shi namiji kullum yadda Allah ya yi shi, mutum ne da yake baya son kwarmato da yawan gulma da yaɗa maganganun da suka shafe shi, musamman na sirri, musamman rashi. Idan bayi da shi a gida, baya so ya ji ana faɗa a wani wuri cewa bayi da shi. Idan Allah ya bashi ya bayar, yana kuma so ya ji an ce ya bayar. Wacce ta je makaranta ta saurari ilimi ita take gane waye namiji, ya ya kamata ta zauna da mijinta. Sai ki ganta tana cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Duk da kika haɗu da ita, za ki ganta cikin walwala, ba ta da damuwa, saboda ta gama gyara gidanta.
Wata za ki ga da cin da shan, amma a gigice take tafiya, zani sama da ƙasa, ga ta nan ta fito a firtuk kamar ta samu taɓuwa. Wallahi ba wani abu ba ne ba, gidan ne ba daɗi, gidan ne ba a saita gidan ba, an rabu da mai gida, ana cikin faɗa da zage-zage, ta ce a yi kaza, an ce ba za a yi ba. To haka wannan rayuwa za a yi ta tafiya a cikin ta, rayuwa ta ƙunci bai yi ba. Abu na 11, ki zamanto mai gudun shaiɗan da kaidin shaiɗan da makarun shaiɗan. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, inji Allah, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Daman shi shaiɗan yana kiran 'yan rundunarsa ne su zamanto 'yan wuta. Biyewa shaiɗan zai sa ki faɗa cikin haɗari. Allah ya fushi da ke, mai gidanki ya fushi da ke, iyayenki ma su yi fushi da ke. Da bin shaiɗan ne mace take faɗa cikin alfasha, zinace-zinace, yawace-yawace, bin maza, saboda shaiɗan ya aure ta. Abu na 12, ki yi ƙoƙari ya ke ‘yar uwa ki rinƙa shigar da farin ciki a zuciyar mijinki. Ki daina shigar masa da damuwa da baƙin ciki. Manzo Allah yana faɗa a hadisin Abdullahi bin Salamin, khairun nisa'i tasurruka idza absarta wa tuti'uka idza amarta wa tahfazu ghaibaka fi nafsiha wa malika. Riwayar Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Matar alheri dama ita muke magana a kanta, wacce kana kallanta sai ka ji farin ciki, kuna haɗa ido sai ka ji daɗi, ba wacce ba ka son ka haɗa ido da ita ba. Wallahi ina gaya muku, akwai namijin da yake cewa insha Allahu ta'ala idan ya kama hanya za shi gidansa, to gabansa faɗuwa yake, saboda masifar da zai tarar a gidansa na matarsa. Ya ce da ya yi kwanan gidansa sai dai ji zuciyar tana dakawa gab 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 gab, ba nutsuwa. Akwai wanda fa sai ya jira sun yi bacci, sai ta yi bacci, sai ya ce aje a dubo masa hajiya ta yi bacci kuwa. Idan ta yi bacci ne saɗaf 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 sai ya lallaɓa ya zo ya shiga gidansa. Gidanka ba za ka iya shiga ba sai matarka ta yi bacci. Haba iyayena mata, saboda me? Saboda halinta bai da kyau, halin ba kyau. Ga ta a ido masha Allah tabarakallah ana ganin ta, amma ko maciji bai kai ta mugun hali ba. Wa tuti'uka idza amart. Annabi ya ce ita ce wacce ta nemi maka da'a yayin da kai umarni. In ka ce a yi, to in Allah ya sa da za ta yi da'a. Sannan kuma kamar yadda muka sha bayani, mai riƙe amana ce, mai tsare mutuncin mijinta ne ko baya nan, haka a cikin dukiyarsa. Me ake nufi mai tsare mutuncin miji ko baya nan? Ba ta yaudararsa tana shigo masa da mazan banza, ba ta yin zance da wani a lokacin bai sani ba, ba ta ƙulla alaƙa da maƙoci, ba ta yi. A ƙasar nan an samu mata da yawa da maƙotansu suka yi musu ciki. Ina Maƙocinta, tunda ya rena mai gidanta, ya ƙulla alaƙa da ita, kuma ta zo ta yadda. Miskini mijin na abin tausayi, yana ta shan wahala, yana hidima, ashe ba ɗansa ba ne ba, ba ɗansa ba ne. Duka wannan abu ne wanda yake mata suna yin ha'inci, har a aikin hajji da umra ma mata suna yi, irin mijin bizan nan da ake haɗa su na ƙarya. Ni akwai matar da da idona na ganta ta mai da mijin bizan nan, wallahi tallahi yadda kika ga mijinta. Kai, kwanan nan ma sai da na gani wata tafiya da muka yi, yarinya ce aka haɗa ta da wani bawan Allah, kuma abu mamaki ma mai addini. In kin ga yadda ta liƙe masa, daga kawai an haɗa su a passport, an ce shine mijin bizan ta dai a samu wai a shiga, irin ƙaryar nan da ake. Ba ta fasan shi ba, airport kawai suka haɗu, sai ta liƙe masa, saboda ita ce liƙe mata. Bini bini duk inda za shi suna tare, ki ga suna wasa da dariya da zance na hira. In za ta je shago tare za su tafi, za a je siyo abinci ya je ya siyo musu, ko ta je ta siyo musu. Hatta a airport ɗin na mutumin nan gashi yana ta gaisa da mutane, amma duk inda ya yi da yake mai ya ce tana bin sa. Wasu wallahi su tsiyar ma ba su iya yin ta ba, sai sun bayyana a fili kowa ya gani. Ita kan yau ai ta samu miji ai ita kan a airport. In za a je sayayya, za a je Jidda sayayya, su ɗauki mota da ita da shi su zauna a tafi, su ta shiga shaguna ana saya. Mijinta kuma miskini yana nan ya gama tara mata kuɗi, ya biya mata umra, yana ta murna matarsa ta tafi umra, ashe matarsa kam ta samu wani mijin a can. Rashin tsoron Allah ya kai ga har a Makka ma da Madina ma sai an nemi a yi tsiya. Sannan kuma tana kiyaye mai gidanta akan dukiyarsa, ba ta da almubazzaranci. Ko jiya a garin nan, jiya jiya ɗin nan bayan mun tashi karatu, akwai mijin da ya zo har gida ya same ni, ya ce na gaji da ita, na gaji, na yi wa'azi, na yi wa'azi, na ja aya, na ja hadisi. Ya ce malam na gaji. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam, wannan mata ba ta san tattali ba, ba ta san tattali ba, ba ta san babu ba. Ya ce wulaƙancin da take mu, ya ce nan nake mutunta ta, manja ma in na zo saya yalo nake saya an kawon aji lita 20 da wani abu, man gyaɗa ma haka. Amma wallahi idan ta zo miya, yanda ka san iya manjan ne kawai miyan. Eh, saboda ta samu na banza ai. Kuma yawanci daman ɗan talaka in ya samu guri ya fi tsiya, saboda talaka ce miskiniya, ba ta da kirki, ba ta san ya kamata ba, ba ta iya tattali ba, tunda ga mijin banza nan bawa da zai je nemo mata. Ya ce shinkafa ko dama na kawo, wallahi har dabbobi za ga suna ci. Ya ce ba tausayi. Ya ce yaya za a zo a ce wai yaushe zan iya zama da wannan matar? Yanzu kin ga wannan me ya jawo mata aurenta zai mutu? Mugun halin mijin ne, muggan ɗabi'un mijin ne, halinta ne, ba ta da kirki, ba tausayi. Kayan 'ya'yanta da aka je aka siyo aka kawo a kasuwa, wala yaro da ya sa riga sau ɗaya sau biyu sai dai ki ga kayan nan a tsakar gida ana tattakawa, saboda ba ita ta siya ba. Yaushe namijin wannan zamanin zai yadda da wannan wulakancin? Ya ƙare rayuwarsa a kanki, yana nemawa da ke da 'ya'yanki, ku zo ba kwa tausayinsa. Da wata ya yi nisa sai dai ki ga ta ɓata rai. In dai wata ya yi nisa to tana cikin fushi, saboda aljihun mijin yana hannunta ne.
Ta ƙarar da abun tun da babu yanzu, bari ta rinka ɓata rai. Dama akwai matan da in kaga suna sake wa miji fuska ana dariya, sannu da dawowa, ya gida, ya al'amura, to an yi albashi. An yi albashi, ko kuma ya dawo daga kasuwa ta ga aljihunsa a ciki. Akwai wanda ma dubawa take yi, ranar da duk ya dawo ta ga aljihunsa ba tudu, to sai ta ɓata rai. Kai, Allah ya sauke. Don Allah a gyara. Abu na 13, ki yi ƙoƙari ki zamanto matar da kike nuna wa mijinki soyayya. Dan Annabi ya ce ita ce mai alkhairi, alwadud alwalud. Saboda hadisin Imamu Tabarani, manzo Allah yana cewa mafi alheri a ya ce matan da ya kamata ku aura su ne matan da suke son ku, suke haihuwa. Matar da ta nuna tana ƙaunar mijinta, ba dan rigarsa ba, ba dan kuɗinsa ba, ba dan kadarorinsa ba, ba dan mulkinsa ba, ba dan a'a, tana son sa saboda Allah, kuma tana nuna masa soyayya. Yaya ake nuna miji so? Ta yaya? Na'am, ko akuyar gidanki ne, inda kin nuna kina son ta tana ganewa, ballanta dan adam. Idan baya nan a nuna damuwar baya nan, a ta kiransa ana tambayan ya kake, ya gajiya, lafiya, to ya al'amura, to Allah ya taimake ka. Idan ya ce zai dawo ranar kaza, ai ta ɗokin zai dawo. A gyara gida, a gyara jiki, a gyara masa yaya. Idan ba shi da lafiya, a nuna damuwa. Kar ki yadda mai gidanki bai da lafiya a jikina walwala har kina shewa a gida. A mijinki yana kwance ba lafiya har kina da farin cikin da zaki shewa a gida da ihu? Kar ki yadda. Idan ya dawo gida kina kusa da shi, ba magana yana nesa tsakaninki da shi can kilomita guda, a'a. Ya dawo, in dai mai gidanki yana nan kuna tare, a nan ne ake son liƙe mata. Amma kullum mai gidanki yana kiranki, ya dawo kina gidan yana gidan, amma duk abin da zai sai ya kwalla kira dudu. Kullum yana kan kiranki, ɗauko mun cokali, ya zo ya kin ajiye, kin tafi. Bara'atu, zo ki kawo mun ruwan wanke hannu na. Haba mai baiwa Allah, ina kike? Ko abinci ne ke ɗora ba kya sa yara su kula miki da shi? Mata kirki ita ce wallahi in za ta tashi mijinta yana nan, cewa take da Allah bari in je wuri kaza in je. Amma yau matan yanzu kam sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namiji ya dawo ma ba a ma san ya dawo ba. Wani fa ciwo ne ya kama shi ya kwanta, ya gama birgimansa da amansa da kashinsa da fitsarinsa duk a jiki. Matar tana can tana harkarta, tunda ita ba ita ne ciwo ya kama ta ba. Kullum kina liƙe da shi kullum, sai dai in ya ce da Allah ko za ki ɗan ɗaga min ƙafa ki bani wuri. Idan ya ce ki bashi wuri, wataƙila yana so zai yi karatu ko kuma zai yi lissafin kuɗi. Kin san in suna lissafin kuɗi ba sa so a zo kusa da su. A gaskiya ne. Ko wataƙila ya ɗan yi sayayyarsa, zai ɗan ware wasu abubuwa haka, baya so a sa masa ido. Ko kuma zai ɗan buga waya, tunda ai ana ɗan buga waya, wataƙila zai yi magana da wasu da ba a so ke ki sani ko ki ji. Sai ki ɗaga masa ƙafa ki bashi wuri, banda maƙalewa a gindin window kuma. Ko kuma bacci zai yi, ko za su yi magana sirri da shi da wani abokinsa, ko zai yi magana da mahaifiyarsa ta waya, zai faɗi laifinki baya so ki ji, sai ki ɗan bashi wuri. Haka ake. Amma dai matar kirki kullum tana tare da mijinta. Allah ya sa kuna fahimta kuna ganewa. Sannan wacce take son ta rinƙa haihuwa da mijinta, Mai haihuwar kuma tana sha'awar ta haihu da mijin. Akwai wanda za ga mai haihuwar ne amma ba ta so ta haihu da mijin. Ana zuwa ana ɗan shaye-shaye da 'yan dabaru da ake yi na kar a ɗauki ciki da wani, amma fa ana cinye masararsa, ana cinye shinkafarsa, ana karɓar kuɗinsa, amma ba a so a haihu da shi. To shi ma nan ba daidai ba ne. Kwanan nan wata mata ta bugo mu waya, ita ma take cewa, "Malam, ni ina cikin damuwa ne." Na ce, "Me damuwa?" "Wallahi ciki na samu." Na ce, "A ba ki da aure?" Ta ce, "Da aure na, a gidan mijina nake. Malam, wallahi mutumin nan ne ba shi da mutunci wallahi." Na ce, "To, kuma ke zaune da shi?" "Kwanan nan ya sake ni, na dawo gidan, amma bai daina abin da yake mun ba. Ni na gaji da haihuwa da shi, kar ma na zo na ɗauki ciki ya zo ya mun wulaƙanci, kaza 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 da sauransu. To ban farga ba, kawai sai dai na ga na samu juna biyu. Ni dai malam ina so dan Allah zan je a zubar da cikin nan." Tana so in ba ta fatawa ta je ta zubar da cikin. Meye dalilin zubar da cikin? Saboda mijin bai da kirki. Tunda bai da kirki, bari ta je ta kashe masa ɗa. To ke ya aka yi ka bari ka ɗauki cikin? Ya aka yi ka bari ka ɗauki cikin tunda ba shi da kirki? Na ce, ai ba wani abu ai malama, ba dole. Idan kin ga ba shi da kirki, ba shi da mutuncin da zaki haihuwa da shi, me na dawowa gidansa? Ai sai ki gaya wa iyayenki ke kan kin gaji, ba za ki iya ba, a taimake ki a sama miki mafita. Amma an yi sulhu an dawo, ya yi cefane mai kyau ya kawo, sannan kuma a ce ba za a haihu ba. Wannan ba daidai ba ne. Illa iyaka akwai wanda ake musu dole. Ki ga mijin ba na kirki ba ne, na banza ne, mutumin banza ne, mugu ne, amma saboda wani amfani da iyayen suke samu a wajensa, sai a yi abin da ake cewa ɗin ana yi. Su kuma su ma iyaye ya kamata su rinka kula da hakkin, ya kamata su rinka kula da hakkin wa? Hakkin ‘ya'yansu na aure. Ba wai kawai dan kin ɗauki ‘ya kin kai ta shikenan kin kai ta cikin bala'i ba. A yi ta mata masifa, a yi ta mata bala'i, a yi ta gasa ta, a mata kaza, a mata kaza, amma subhanallah, ba kya iya bin kadu, ba kya iya ɗaukar labarin da ta zo da shi, ballantana ki ce maka mata ba. Yanzu akwai mijin da zaki gani ba shi da kirki, amma ya saye uwar yarinyar. Tunda ya saye uwar shikenan, ya yi ta gana wa yarinyar azaba. Uwar ba za ta yi magana, sai ta ce, "Ki yi haƙuri, ni ma haka nake haƙuri da babanki." Allah ya sauƙi. Abu na 15, ki daina matsanta wa mijinki da bani bani, a takura masa kullum ana karɓa. Ba a son haka. Ki zamanto mai ɗan lura da yanayi. In yana da shi a ce ya bayar, in babu a ɗan ɗaga mai ƙafa. Ba abu mai ciwo in ba ka da abu a ce ka bayar. Akwai zafi wallahi, babu a ce ka bayar, sai miji sai ya ji ƙasƙanci a ransa. Kin tambaya ya ce babu, kin daɗa tambaya, sai reni ya shiga tsakaninku. Musamman ma wani wulaƙancin da mata suke, sai sun saita mai gida bai da kuɗi, a ta tura masa yara. Saboda ka je ka shiga wulaƙanci, ka je yaro tambaye ka ce baka da shi. Kullum ya saba ubansa bai da shi, bai da shi, sai ya ji baya son uban ma. Abu na 16, adamu kufranil ashir wal mun'ami. A daina butulcewa abokin zama da wanda ya miki ni'ima. A cikin hadisi ya zo cewa la yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba ma. Hadisi ne sai. Duk wanda idan an yi masa wani abu na mutunci baya cewa na gode, to Allah ma ba zai gode masa ba. A cikin ku ko mata galiban ana faɗa kuna da ɗabi'un rashin godiyar Allah da rashin sanin ina cikin ni'ima. Yanzu ku biyu kuka yi aure a gidanku, da yarki da ƙanwarki, ko ku uku, amma da an ganki an san ke gidanki akwai ni'ima, amma ke kika fi kawo complain gidanku. Ƙanwarki tana nan babu abincin kirki a gidan mai gidanta, Yarki tana nan kullum mai gidan zagi duka yake yi mata, ke kuma kina cikin ɗan rufin asirinki, amma kullum ke ne kike kan hanyar kawo sukan mai gidanki gidanku. Idan kun zo gida yini ko kun zo gida ziyara ko biki, suturar jikinki ta fi tsada sama da suturar 'yan uwanki. Kin fi su yawan kaya na sakawa, amma ke kika fi zagin mijinki cewa baya miki. Amma a aikace, a ido ana ganin ni'imar mai gidanki a jikinki, amma kin nuna wa duniya cewa a'a, ke gaskiya ba a miki. Kufranul almun'im kenan da kufranul ashir. Kullum annabi yana faɗa, bakinku me ka taɓa mu, me kake yi min? Yanzu har mace za ta iya buɗe baki ta ce wa mijinta wai me ka taɓa min, mijinki? Kuma yanzu har mace ya kamata ta buɗe bakinta ta ce wai a me kake min, ko me ka taɓa min, ko kai ɗinwa? Mutumin da a inuwarsa kike zaune a gidansa, yau ɗin nan ya ga dama sai kore ki. Ku gyara, ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku rinka sanin an muku. Rayuwa tana da wahala yau, samu ɗin nan yana da wahala. Wallahi mutum ya je ya nemo abin da za a ci a gidansa ba ƙaramin tashi hankali ba ne yau. Duk mutumin da ya fi ƙarfin abinci a gidansa, a ɗaga masa hannu a ce ranka ya daɗe. Duk mutumin da ya fi ƙarfin suturar matarsa da 'ya'yansa, wallahi a ɗaga masa hannu a jinjina masa, a yi masa addu'a, a ce Allah masa albarka. To amma ya late, ba a ganewa. Abu na 17, ki zamanto mai girmama iyayen mijinki, mai girmama ƙannen mijinki, mai girmama yayun mijinki, mai girmama dangin mijinki. In an ce girmamawa ba sujjada za ki musu ba, amma dai a wajen mu'amala, a wajen magana, a wajen aike, idan sun zo bakunta gidanki ki daina turɓune fuska, ki zama mai haba-haba da mutane, kamar yadda matan annabi suke yi idan sun yi baƙi. Ke kya ce gidan na baƙin ne, amma ke kuwa duk ranar da dangin mijinki suka zo sai kin turɓune fuska, kin ɓata rai, kin nuna damuwa a fuska, sai sun gane ba kya son su, ba kya ma iya haɗiye gabar da ƙiyayyar ma, ki bayyana musu ƙaunar a ido kawai, ke ba ki iya yi ba. Sai ki ji ‘yan uwan mijinki suna cewa mu ko me zai kai mu gidan wance? Ka je tana ta ɓata rai, sai ka ce ka zo mata da bushara da mutuwa. Kuma wai kina yin haka ne don kar gobe su dawo. Ƙannen mijinki ba sa jin daɗinki saboda rowa rowa, ba kya iya ba su abinci, ba kya iya karɓan su hannu bibbiyu. Iyayen mijinki kullum suna kuka da ke, shi yasa da kin shiga bala'i sai su rinka murna. To ba ma ƙannen miji ko ƴan uwan miji ko dangin miji ba, hatta ƴan uwan kishiyarki, a ga kina sake musu fuska, kina musu haba-haba. Ƴan uwan kishiyarki, ƴan uwa dangin kishiyarki suna faɗan alheri a kanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya wa matan shi tarbiya, wallahi ko dabba aka yanka a gidansa sai ce a rinka yankan naman nan, a rinka yankan naman nan a kai wajen ƙawayen na na Khadija. Ƙawayen na na Khadija, Khadijan da ta rasu, amma akwai abokanayenta wanda ba su rasu ba. Annabi yake gaya wa matansa, ku ɗauki nama ku kai gidan ƙawayen na na Khadija, ku kai mata, saboda in tuno da Khadija, ku tuno da zumunci da Khadija.
Amma yau al'amura sun canja, kowa ya yi rashin kirkin ma yana ganin shi ne ya fi masa. Karki haka, in yau ke ne gobe ba ke bace. Shi kansa mijin akwai buƙata a girmama shi, a san matsayinsa. Wannan shine abu na 18, ihtiramu zawj wa ma'rifatu qadrihi wa makanatihi. Girmama miji da sanin matsayin miji da kuma darajarsa. Ba wai shi mijinki kullum a wulakance bai da kima ba, hatta a gaban 'ya'yanki ba kya iya girmama mijinki. 'Ya'yansa sun san cewa kina wulakantar da ubansu. 'Ya'yansa sun san cewa ubansu ba shi da daraja a idanki. Yaya yara za su ji daɗi kina wulaƙanta babansu? Ke kin san yau akwai mai daka mijinta tsawa? Da Allah kar ka dame ni, ni da Allah kana ta mun magana abin nan, na gaya maka ba haka ba ne. Kuma wallahi a gaban 'ya'yansa, saboda Allah ya sa mai haƙuri ne sai ya ce ki haƙuri. Amma in masu dukan ne kin ga ba a musu. Ai akwai wanda ai zai sa ki ne a jikin kafar gado ya ɗaure ki ta casa ki. Haka ne mana. Kuma da yake mai ya ce ke kina nan a liƙe da shi kina son sa. Duka dare da rana. Shi daman da an yi masa ba daidai ba sai dai ki ji duka kawai. Kuma amma an yi magana ki ce kina son kayanki. Wancan kuma da yake fulawa ne sarkin laushi, kina ta masa ihu kina masa hayaniya. Baya cikin sifar matar kirki tana ɗaga harshe wa mijinta, tana ɗaga sauti wa mijinta, ko tana ƙuntume wa mijinta. Riwaya ta zo daga Anas ɗan Malik, ya ce manzon Allah ya shiga wata gona ta mutanen Madina wata rana. A tare da shi akwai Abubakar da Umar da wasu mutane cikin mutanen Madina. Kuma a gonar akwai tumaki da dabbobi. Anas sai yake cewa sai na yi masa sujjada. Ai sai suka yi mai sujjada. Ki ji wani abu mamaki malama. Annabi ne ya shiga wata gona da tumaki da dabbobi da mutane a ciki a Madina. Yana shiga gonan nan kawai sai aka ga tumakin nan suna masa sujjada. Allahu akbar. Suna mai sujjada. Wannan yake nuna lalle annabi gaskiya ne. Sai Abubakar yake cewa ya Rasulallah, inna nahnu ahqqu bis sujudi laka min hadhihi al-ghanam. Ya manzan Allah, ai mu muka fi cancantan mu yi maka sujjada sama da waɗannan tumaki da waɗannan dabbobi. In dai har dabba tana ma sujjada, ai ya kamata mu ma mu gurfana mu rinka maka sujjada. Sai manzan Allah yake cewa a'a, innahu la yanbaghi an yasjuda ahadun li ahadin. Ai bai kamata wani mutum yayi wa ɗan uwansa mutum sujjada ba. Bai dace wani mutum yayi wa ɗan uwansa sujjada ba. Ina sarakunan da ake gaishe su ana musu sujjada? Ina masu mulkin da ake gaishe su ana musu sujjada? Ku tuba, ku hana wannan maguzanci a fadarku. Manzo Allah ce walau kana yanbaghi an yas ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Waɗannan mata masu chatting da daddare, Allah kiyaye mu da su. Su ma waɗannan maza masu yin chatting da daddare, Allah ya raba mu da sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahadun li ahadin, da ya kamata, da ya dace wani ya yi wa wani sujada, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na yi umarni mace ta rinka yi wa mijinta sujjada. Allahu akbar.
Allahu akbar. Hadisi hasan. Da na umarci mace ta rinka yi wa mijinta sujjada. A wata riwaya ya ce saboda nauyin hakki da yake tsakaninsu, girman miji, matsayin miji, kimar miji. Da ya halatta ɗan adam ya yi wa ɗan uwan sujjada, da mace ya kamata kullum sai ta yi wa mai gidanta sujjada, saboda nauyin da Allah ya ɗora masa na kula da ita. Allah ya sa kun ji wannan saƙon. To amma ni da ku ina jin ba za mu yi saɓani ba a yau. Dan Allah, akwai reni tsakanin maza da matansu ko babu? Ku faɗi gaskiya, yau a azumi ake yi. Akwai reni, akwai matan da suka rena mazansu ko babu? Ya ai baki sani ba ma, ba ma kafin ma yarinya, kafin ma ka aure ta ma ta rena ka. Kafin ka aure ta ma daman a rene ta aure ka. Daga waya fa kawai ka zo kana ta wani buga mun waya, kana ta takura mun kullum waya waya, ni fa bana so. Ka bari in ina son magana da kai zan maka flashing. Kuma abu mamaki, mijin da za ta aura ne. Ce to ki haƙuri, ni na damu da ke ne, matsuwa da ke sa nake ta miki waya kullum. Matsuwa ni na ci ne, bana so. Ku maza na ci ne da ku, a zo a yi ta takura maka, kana cikin ƙawayenka, kana cikin abokananka, ana ta ma waya, ni bana so. Wannan mijin da za ta aura ne, ta sheƙe shi tas. Ya zo hira wajenta, ya kwashe minti 45 ba ta gama kwalliya ba, tana gindin miro tana goge-goge, wai fa shi take yi wa abun, amma kuma ta zubar da shi minti 45 yana zaman jira. Da yake shi ma maye ne, yana nan a makale yana jira. Baka kama hanya ka tafi abinka in ka isa? To bai isan ba. Wani alkawari ne, kullum sai ya je, yanda kika sallah hamsu salawat, kullum sai ya je gidan budurwarsa kullum. Kuma wannan shi ma maguzanci ne, ba addini ba ne. Saurayi ya ta zurubtu a gidan yarinyar da yake nema, kullum suna tare suna liƙe. Ku yi musu aure ku huta don Allah da wannan shegen nacin. Abu na ƙarshe na 19, ya ke baiwar Allah, sifar matar kirki ita ce mai zama a gidanta. Yawwa, mai zama a gidanta. Gidanki mutuncinki, ɗakinki darajarki. In an ga kin fita, uzuri ne mai ƙarfi ya fidda ke. Asalin mace a gida take. Asalin kifi a ina yake? Ban ji ba. A ruwa ko? To yanda kika ga kifi kullum yana ruwa, to shine asalinki, kullum kina gida. Ki daina ruɗuwa da wannan turanci na zamani da wayewa da ake ta ɗora ku akai, ci gaban mai tonon rijiya. Ki daina wannan, ki bi abin da Allah ya ce ki. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Allah ya ce ba ku mata ku tsayar da sallah, idan Allah ya ba ku kuɗi ku bayar da zakka, sannan kuma ku ai afwan, ku tabbata a gidajenku. Kai na farko, wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a gidajenku. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula, ku daina fita irin fitan matan jahiliya na farko, kullum kina waje raƙaƙau raƙaƙau, ruwan jiya ma akan ki ya ƙare, kina yawo. Mai gida ya dawo baki dawo ba, ya dawo da rana zai ci abinci, gida a rufe kwado. Yaranki sun dawo daga makaranta suna ta buga ƙofa, ashe kin fita kin yi gaba. Yadda kika san wato ba aboriyar tinkiya, raƙaƙau raƙaƙau, gau gau gau, kin yi can kin gaba.
Ba ki da nutsuwa, maƙota duk sun gaji da ke. Ana ji kina sallama sai a ce ku rufe ƙofa, ku rufe ƙofa, maman wane ne. Don Allah ba haka ake yi ba? Akwai matar da wallahi da an ji ta yi sallama sai a ce ku ce wa yara ba na nan, ku ce ba na nan, ku ce wanka nake, ku ce ba na nan. Saboda shegen yawon ki, jiya kin zo, shekaran jiya ma kin zo, satin da ya wuce kina nan. Kuma tsiyarki ba kya zuwa sai bayan 12:30, an kusa gama na rana kenan. A'a, ba haka ba ne? Kina da sha'awar ki je bakunta a miki hidima, ba ki da ta ido, kunya kunya babu. Yanzu wata matar kina zuwa mata gidanta da mijinta, wallahi ki hana ta sakewa da mijinta, ki zo wai baƙuwa. Mai gidan yana nan ne ko za ki masa magana mu gaisa? Ina ruwanki da mai gidanta? Bari in gaya muku wani abu, wallahi kun ji na muku rantsuwa azumi ne a bakina ko? Ki daina barin ƙawayenki suna zuwa ko abu na wai yi magana da mai gida za mu gaisa. Wani mai gidan da ya ganta kuma akwai matsala. Idan ta ce yana nan, ki ce eh yana nan, za mu gaisa, ce zan gaya masa, zan gaya masa kina gaishe shi. Bari in gaya miki wani abu guda, dan kuna ga wani lokacin ina gaya muku magana kuna ga kamar ina muku barkwanci ne, wallahi da gaske nake yi. Akwai matar da take gaya mu ta auri mijinta suna zaman lafiya ƙalau, tana son sa yana son ta. Yaya aka yi, yaya aka yi, wata rana ƙanwarta ta zo, yana ganin ƙanwarta ya ƙyallaro ta. Ki da masifa fa, yana auren yatta. Za ta tafi ce dan ban waya, dan ba ni lambar wayar ki mana. To kin ga in kin ga irin wannan sai ki ce a bari zan karɓa maka, ki zubar da shi a gefe tukunna. Yaya aka yi? Ta ce wallahi malam sai gashi mutumin na rashin tsoron Allah yana riƙe da aure na, amma yana chatting da ƙanwata, yana ce mata yana son ta zai aure ta. Ita kuma ƙanwar ta ɗan sake ta ƙyale shi, hira sosai ta soyayya. Shine wata rana ƙanwata wata zo take gaya mun, take cewa mijinki fa gaskiya fa yana kira na fa muna hira da shi, amma ina so in gwada hankalinsa ne da tunaninsa. Yana auren ki ke yata uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ni yana nema na. Da ta yi masa magana wata rana take cewa wane ka nutsu fa ka san me kake yi, ka san fa kana auren yata uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce to me? Ai ana plus and minus. Na san iyayena mata ban san tsofaffin nan kakannina ban san plus and minus ba. Bari in faɗa da Hausa. Ana tarawa ana kwashewa. So wani lokacin matan an tara sun yawa sai a kwashe. Wata kurin sai a sa tebur sai a kwashe ta a zubar da ita. Sai a yi plusin sai a haɗo wata kuma a shigo da ita. Haka maza suke yi. Kamar mutum ne mai mata huɗu ai, kuma yana soyayya da wasu mata. Duk ranar da tsautsayi ya biyo ta kanki ke ta biyu ko ta uku ko ta ɗaya ko ta kaza, kai amarya ma tsautsayi yana bin kanta, kawai sai ya minus. In yayi minus ba shine kwashewa ba, sai ya kwashe ki, sai ba ki haƙuri. Haka mutumin nan ya ci gaba da yin soyayya da ita. Kai matan nan ta sai ta ce sai da na same shi na masa magana, ni fa ba na son sa ido, ni gaskiya in dai haka halinki yake kina bibiyan al'amurana. Ta ce wallahi malam sai gashi na ɗauko text da chatting ɗin da suke yi ta WhatsApp, abun mamaki da ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya yake. Yanzu dan girman Allah ‘yar uwata, idan har ana da maza a wannan zamani da suke da irin wannan zuciya, ya kamata ki sakaci baki tsaya kika kimtsa kanki a gidanki ba ta yadda mai gidanki hankalinsa bai zai koma kan wata ba. To ana yi, idan ba ku san ana yi ba ana yi, wallahi ana neman kanwa. Kai ko a garin nan akwai yarinya da ta zo min a nan garin, Take cewa mijin yayanta yana neman ta, ya ma sha zuwa ma wurinta. Ita kuma a gidan aka ajiye ta, irin ya ce bari a kawo ta. Wallahi da daddare kawai wata rana sai ta ga ya shigo ɗakinta, ya kunna wuta, ta gan shi, ya kashe kawai ya yi kanta. Ta ce, "Baban wane, baban wane." Ya ce, "Ki shiru." Ta ce kuma daman alkawari in dai yayata ta tafi unguwa, ta tafi asibiti ko wani abu, to ya san lokacin ta tafi, sai dai ya dawo gidan nan. Ina gaya muku, azumi ne a bakina. Yarinya nan ta zo take gaya mu, ni na rasa maya ma zan yi da matsalar. So waɗannan maganganun ana faɗa, wallahi ana yi. Ki sa ido a kansa, ki lura sosai. A kin manta ga wanda aka kama shi da mai masa aiki? Yarinya ce fa budurwa, mai masa aiki, mai masa wanke-wanke, mai yi wa matarsa wanke-wanke, mai masa kaza kaza. Wallahi tallahi aka kama mutumin nan da ita. Shine ita matar gidan ta ce, dan abu kazan ki aiki kan kin gama shi a gidan nan, fita ki bar min gida. Ya zo gogan naki sai yake tambaya, yaya ba na ganin wance? Ta ce na kore ta. Yo, ya za a kore ta? Ba ni nake biya ba. Ce an kore ta din. To sai ta dawo, ta ce ba dai ita ba. Kuma mai aiki nan gaba ni zan nemo mai aiki, tsohuwa zan rinka nemowa an kawo ta rinka mana aiki a gidan nan. Tsohuwar ma ba zan bari ka rinka haɗuwa da ita ba, saboda jarababbe ne kai. Haka take yi, in lokacin yana nan ba a zuwa aikin, sai bayan ya tafi sai ta kira mai aikinta ta mata aiki. Da lokacin dawowar mai gidanta ya yi, sai ta ce to fita ki tafi, maza maza maza, sai an jima. Duka wannan abubuwan malama ana yi, ana yi. Yan riko fa, ya da aka kawo ta riko, kina kula da ita, ta ɗan tasa, mai gidanki yana ta kyallara ta. Wato rashin tsoron Allah da ake, kamar yadda aka ce mata suna bin maza, maza ma suna bin mata. Ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Allah ya yi magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya musu haka, amma yana nufin har da ku. Allah ya yafe mana. Idan na gaya muku wani abu da ba ku ji daɗinsa ba, ku yi haƙuri. Waɗannan su ne halayen da ake so mace ta kula da shi, kuma ki zama mai kishi a gidanki, ki zama baki da kishi. Kina ganin mijinki yana abubuwa amma baki da kishi. Ke me kishi? Ba irin wannan kishin naku na tsiya na banza ba. Ki yi kishin mijinki, ki ga yana yin abin da bai dace ba, ki yi magana. A cikin azumin nan har yanzu wata mata ita ma ta sake bugo mun, ta ce abin da ya raba ta da mijinta da ta aure shi. Ta ce haba malam, har ma sai da ta gaya mun bakar magana. Ta ce malami ne irinka. Na ce to, wala haka ta gaya mun. A kwance nake ta yi mun wayan na, wallahi dan tashi na zauna. Mutumin nan ya ruɗe ni da tsoron Allah da kaza da kaza da kaza. Na ce me ya faru? Ta ce malam, bawan Allah nan da daddare da daddare ina kwance a wuri guda da shi, a shimfiɗa guda, amma sai dai ya ɗauki wayarsa yana yin chatting da 'yan mata, suna tura masa hotuna na banza. Ya tura wannan ta turo masa, ya tura wannan ta turo masa. Ta ce ne masa magana sai ce ke da Allah ki rabu da ni, ni fa namiji ne. A shi namiji ne, ma'ana kar a takura masa, yana da 'yanci. Ta ce to ni yanzu me amfani na nan na zo na zube a gado sai ka ce damin dawa. Akwai wulakancin da ya wuce wannan? Kai, ana tsiya a ƙasar nan. Akwai ita kuma matar da ita ce take yin chatin ɗin. Miskini bawan Allah bai gane ba. Cikin dare in yayi bacci sai ta lallaba a cikin mayafi ba, sai ta ɗauko wayanta, ashe akwai wanda take chatting da su maza. Wallahi haka sai ta ɗan juya haka, sai ta ɗan buɗe wayarta, tana ta ɗan daddannawa tana chatting. Shi kuma bawan Allah Ya san ya batta tana bacci, wai shine sai ya rinka hango haske. Wai sai yake cewa wannan baiwar Allah waliyar Allah ce, gashi ashe mun kwanta bacci wani haske ne yake ta bullo. Bai gane ba, ashe akwai waya ne a gefenta a haka, saboda shi ya juya can ta juya can. Wai shine wai ya je wata makaranta yana tambayan wani malami, akar makallawa da Allah, Allah ne ya mun ni'ima matata, ina ganin wani haske kullum idan muna kwance kaza kaza yana fitowa, to wannan al'amari yaya za a yi da shi? Bai gane ba, ashe sai ta faki idansa yana bacci tana chatting. Shine malami ya ce, bawan Allah, ka je ka kula dai da gidanka, ka je ka daɗa duba matarka nan sosai, akwai wata waya ne da take yin chatting, hasken wayar da take chatting ne yake zuwa yake shafar ka tukunna, ka ɗauka wai wani tsabar hasken annuri ne na imani. Wato ni abin da ya bani mamaki anan shine, yanzu ashe daman mutum zai iya tsaurin ido haka yayi wannan abu? To kuna yin chatting, mazan kuma suna yi, duhu ne yake dukan duhu. Yawwa, shi ma yana yi, ke ma kina yi. So duka a haɗu a ji tsoron Allah. Allah muke roƙo ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa. Da zan yi magana akan miji salihi, amma shi nake ga ai ba ku da bukata a gaya muku sifan mijin salihi, a bari a yi wa maza ko? Ah, to me alaka dan an gaya miki miji na ƙwarai? Yana don ki auna mijinki yana kan sikeli ko baya kai ko? So sai gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah muke roƙo ya shi.